Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 49. Ni kuma bana so ya tafi yanzu dan ya faɗa min bai da kowa. Sai lokacin Romeo ya waro dararen idonsa. Shiru ya ɗanyi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma gently ya ce, "Ba dai kai da Michael kuna son zaman shi a tare da ku ba?" Da sauri ya gyaɗa kai yana faɗin, "Of course muna so." Da hannu ya yi wa James nuni da cikin drawer mirrorsa akan ya ɗauko takardar. Cike da zumuɗi James ya je ya ɗauko takardun ya dawo ya miƙa masa. Karɓa ya ciri guda ɗaya ya miƙa wa James ɗin yana faɗin, "Ka kai masa ya karanta dokan, idan ya yi agreeing fine, ya sa hannu, ka kawo min nima na sa hannu." Da sauri James ya karɓa ya nufi waje. Har lokacin sai surutu su TGA suke akan lalle Musharraf ba zai zauna a gidan ba. Ganin James ya dawo riƙe da takardar izinin zama a gidan ne yasa suka yi tsit kamar babu kowa a falon. Dan sun san Lion ya amince kenan, ba su da wani bakin magana kuma. James kan ko a jikinsa ya zo ya miƙa wa Musharraf takardar yana faɗin, "Uncle, we need your signature here." Karɓan takardar Musharraf ya fara karanta dokokin kamar haka. Shekara nawa da zaka zauna? Hannun Musharraf ya miƙa wa James akan ya bashi biro. Ba musu James ya ciro biro daga gaban rigar TGA ya miƙa masa. Haushi kamar TGA ya shaƙe su daga James ɗin har Musharraf ɗin dukansu su mutu. Wajen da aka rubuta shekara nawa zai yi. Haka kawai Musharraf ya tsinci kansa da rubuta 4 years, bai yi tunanin me zai je ya dawo ba. Kawai ya damɓara shekara 4. Doka ta biyu, idan ka sa hannun rayuwarka ta zama a ƙarƙashin kulawar Lion, kuma sai abin da ya ce za ka yi. Musharraf ya damɓara yes ba wani tunani. Na uku, babu fita daga gidan nan, babu zuwa ko ina sai da izinin Lion, nan ma ya damɓara yes ɗinsa, ya yarda kenan. Na huɗu, baka isa ka ce zaka bar cikin familin Williams Jacob ba har sai wannan shekaru da ka ce zaka yi sun cika. Nan ma ya damɓara yes. Daga ƙarshe ya sanya signature, wato sa hannunsa, ya miƙa wa James. Sai daɗi James yake ji, ya wuce ya mayar wa Romeo takardar ya karɓa ya sa hannu, sannan ya ba wa James ɗin ya mayar inda ya ɗauko. Su Uncle ba ƙaramin haushi suka ji ba, wannan ma ba su san cewa Musharraf musulmi ba ne, wataƙila idan sun sani sai kisa kawai za su masa don haushi. James na dawowa falon ya wuce kicin ya je ya sanar da sojojin da ke musu girki akan su yi miya da kifi yau. Sun sha mamakin jin abin da James ya ce, amma ba su da wani zaɓin, abin da 'yan gidan ke so shi suke girka musu. Sosai James ya yi yawo da Musharraf a cikin gidan, nan yake sanar masa an jima da daddare zai yi tafiya, amma baya son kowa ya sani. Har Lion shi yasa ma zai yi tafiyar da daddare. Shi ma Musharraf ɗin ya faɗa masa ne don ya san ba zai faɗa wa kowa ba. Sosai Musharraf ya masa fatan alkhairi da fatan nasara. Sosai ya yawata da Musharraf cikin gidan, suna tafe suna hira. After some hours, gaba ɗaya familin Daddy sun haɗu a tebul ɗin cin abinci, amma banda Oga Lion. Sai kuma James da ya tafi kaiwa Musharraf abincinsa. Daga kaiwa Musharraf ɗin abinci sai ya zauna suka bige da hira. Haka kawai yake bala'in ƙaunar Musharraf har cikin ransa. Bodyguards ɗin da ke serving nasu abinci ne suka fara zuba musu abincin. Jim kaɗan ƙamshin da abincin ke yi ya sa gaba ɗayansu suka ɗago idonsu a sukwane suna kallon kallo wa junansu. Mamaki ya hana su magana. Yau shinkafa da miyar stew kuma har da kifi da ba sa ci a gidansu. Nan take ran kowannensu ya ɓaci. Michael ya fi kowa shiga ɓacin rai don saboda shi ne ma ba a girka kifi a gidan. Kwata-kwata baya son kifi, bai son ganin kifi. Saboda shi Romeo ya kafa dokar kada a kuskura a girka kifi a gidan gaba ɗaya. Ba a taɓa girka kifi ba kwata-kwata. Shi yasa sauran ma ba su saba da cin kifin ba. Kuma suke kyamar kifi sosai. Don suna ganin kamar wani ƙazanta ne tunda Lion ya hana a girka. Shi kuma James lokacin da ya je ya sanar da masu girkin su dafa miya da kifi, bawan Allah ya manta bai ce wa sojojin iya abincin Musharraf kawai za su girka da kifi ba. Shi dai kawai ya ce su yi girki da kifi, bai rabe musu ya za su yi ba. Shi yasa su kuma suka lafta kifin wa gaba ɗaya jama'ar gidan. Jin warin kifin ya sa Michael miƙa da gudu ya haura sama, ya shiga fatsinsa, ya je toilet ya rinƙa kwara amai kamar zai amayar da kayan cikinsa. Gaba ɗaya bodyguards ɗin da ke wajen sai da hantar cikinsu ya kaɗa saboda tsoron hukuncin da za su fuskanta duk da ba su suka yi girkin ba. A tare gaba ɗaya familin da ke saman tebur ɗin suka tashi da gudu suka bi bayan Michael don sun san bawan Allah amai yake. Tun yana yaro baya son ko kallon kifi da ido. Shi kuwa James yana shan yana zuba hirarsa da Musharraf. Musharraf na bashi labarin tarihin rayuwarsa. Sai dariya James yake kamar ba shi ba. Can kuma ga Michael na tikar amai kamar zai amayar da 'ya'yan hanjinsa. Sosai familin suka tausaya ma Michael don yayi amai ne har ya galabaita kamar zai amayar da kayan cikinsa. Da ƙyar ya samu aman ya tsaya, rai a matuƙar ɓace ya fito ba tare da ya yi wa su Daddy magana ba. Kai tsaye ɗakin ajiye makamansu ya wuce. Babu kalan makamin da babu a ɗakin sai na ƙare dangi. Wata iriyar wuƙa mai bala'in kaifin gaske wadda ke aiki da wata 'yar inji a jikinta wadda ake wa caji. Idan aka kunna injin wannan wuƙan za ta iya raba mutum gida biyu saboda kaifin bala'in da take da shi. Wannan wuƙar Michael ya ɗauko ya nufi waje. Kai tsaye falon ƙasa ya koma, su Daddy suna biye da shi. Cikin tsawa ya kira sojojin da ke musu girki. Sai wani huci yake kamar ɗan zaki. Cikin sauri sojojin suka fito daga cikin kicin ɗin. Kallonsa Daddy ya yi kafin ya ce, "Michael, what are you going to do with this AK?" Sunan wuƙar kenan AK. "I want to cut their hands." Tashin hankali Ƙasa sojojin suka zube sun ji Michael zai yanke musu hannu. Ɗaya daga cikinsu kan ma kuka ya fara idan ya san yaran Williams Jacob ba sa maganar da ba za su aikata ba. Haƙuri Dad ya shiga bawa Michael yana lallaɓa sa akan ya ƙyale sojojin, ya yi haƙuri ya tsaya su ji dalilin da ya sa suka saka masa kifi a abinci. Ina Michael ya yi nisa baya jin kira, ya dage sai ya yanke musu hannayensu. Da sauri Daddy ya ce da su je su riƙe Michael, kar su bari ya yanke wa sojojin nan hannu. Ƙin riƙe Michael ɗin su je suka yi don mugunta, sai ma ƙara ingiza shi suke, jikokin mugaye. Su je akwai su da mugunta. Zuciyar kafirci babu ɗigon imani ne suke da shi. Shi kuwa James da ya haddasa wannan bala'in yana can suna hira da Musharraf hankalinsa kwance, sai dariya yake bai ma san me ke faruwa ba. Sai dai shi ma ya ƙi cin abincin, ko da Musharraf ya ce ya ci sai ya ce a'a ba sa cin kifi, ba su saba ba. Shi a tunaninsa iya Musharraf kawai aka yi wa girki da kifi. Sojojin da ke girkin kuwa sai kuka suke bayan Allah ba su ji ba ba su gani ba za a yanke musu hannu suna ji suna gani. Ɗayan kam har da majina ya haɗe hawaye sharɓa-sharɓa a fuskokinsu. TGA har da cewa idan Michael ba zai yanke musu hannu ba ya bashi wuƙar bari shi ya yanke musu. Mugun kafiri, zuciya ba imani ba tawakkali. Shekara wajen 8 sojojin nan suna yi musu girki ba a taɓa samun matsala ba sai yau. Yau ɗin ma matsalar daga wajen James aka samu, shine bai musu bayanin yadda ya kamata ba. Amma su TGA suka murje ido suka ce dole sai an yanke wa sojojin nan hannunsu. A ɓangaren Romeo kuwa tsaye yake gaban mirror ɗaure da towel mai laushi fari tas a ƙugunsa. Romeo yana da tsawo sosai don ya fi su James tsawo dukansu. Daga shi sai James, Michael ne ya ɗauko tsawon mom ɗinsu ɗan daidai da shi. James kuma tsawon Uncle TJ ya ɗauko, Romeo kuma tsawon daddyn su, har ma ya fi daddyn su tsawo kaɗan, amma shi ma daddy ba baya ba wajen tsawo. Romeo yana da buɗaɗɗen ƙirji sosai, sannan gashi yana ɗaga ƙarfe sosai wato gym. Hakan ya sa ƙirjin nasa ya ƙara buɗewa sosai kamar wani irin manya-manyan zakunan nan wayanda suka riƙa damtsen hannunsa kawai idan ka gani ya isa ka razana har ka ji ƙamshin suma. Sai faman shafa ma kansa tsadaddun hair cream nasu masu bala'in ƙamshi da kyau da tsada yake. Ga gashin nasa sai ƙyalli yake yana wani kwaili gwanin ban sha'awa. Bayan ya gama ya ɗauko almakashi ya rage tsawon wannan guntun gashin gaban goshin nasa. Dan yanzu gashin ya ɗan yi tsawo ya zo masa har wajen gemu, shi kuma bai san haka, ya fi son na gaban goshin ɗan guntu zuwa kyakkyawan dogon hancinsa. Shi yasa duk bayan one week yake rage tsawon gashin gaban goshin ya bar na bayan da yake har tsakiyar bayansa. Dressing room nasa ya nufa bayan ya gama shafa jikinsa da gashin kansa da tsadaddun mayukansa. 10 minutes ya ɗauka a dressing room ɗin sannan ya fito. Jikinsa na sanye da pajama launin sky blue mai kyau da tsada. Ya ɗora gashin kansa a baya, ya saki wannan ɗan guntun na gaban gashin da ya datsen ya ƙara rage mata tsawo yanzu, sai tashin ƙamshi yake. Saman katafaren lallausan gadonsa ya haye tare da jawo laptop ɗinsa da ke saman bedside drawer, ya kunna wutar gaban screen ɗin tare da cire password ya shiga bincike akan James. Duk wannan badakala na yankewa sojoji masu yi musu girki hannaye da Michael ke shirin yi, Romeo da James ba su sani ba. Suna nan suna aikin gabansu. Shi kuma Michael yana ta tsura tsiyan saransa a falon ƙasa. Da gaske Michael ya nufe su zai yanke musu hannu. Nan fa suka fasa ihu mai ƙarfin gaske wanda ya sanya James fitowa da gudu don ya ga me ke faruwa. Shi kuwa Romeo daman ko me za a yi a cikin gidan baya tankawa in dai ba ya ji muryar James da Michael ko Daddy a cikin hayaniyar ba baya fitowa. Ba ruwansa, baya shiga harkan kowa. Ganin abin da ke faruwa ya sa James saukowa ƙasa da ƙyar gudun sai yana faɗin "Stop, Michael." Turo baki Michael yana faɗin "Kifi fa suka saka a abinci." Dan shafa kansa James yayi dan ya san shi yasa su saka kifin. Da murya irin na mai rarrashi ya ce "Sorry our heartbeat, ni na ce su saka kifi a abincin Musharraf, to na yi kuskure ban faɗa musu a nashi kawai za su saka ba." Miƙa John wuƙar AK Michael yayi yana faɗin "To su je su kwashe duk wani abin da ya taɓa kifin nan su zubar da shi, ko spoon kar su rage mun, bana son gani. Kuma shi ma uncle ɗin naka ka faɗa masa ba a cin kifi a gidan nan, ba dan ma ya sa hannu a takarda ba da ya bar gidan nan yanzu." Ya kai ƙarshen magana tare da riƙo hannun Dad suka haura sama yana faɗin "My dad, I'm so sorry kaji." Yana masa kai Daddy yayi yana shafa kansa yana faɗin "Kun cika zuciya over kamar mom ɗinku." Ɗaura fuska Michael yayi kafin ya ce "Dad, ka daina maganar ta, I don't want." Shiru Dad yayi yana jin ƙaunar yaran nasa har cikin ransa. Part ɗin Michael suka shiga sai shagwaɓa da sangarta Michael ke zuba Daddy. Daddy kuma yana biye masa don ya san ba laifinsa ba ne, matsalar daga ƙwaƙwalwarsa ne. Allah sarki Michael, shi ba shi da zafin zuciya sosai kamar na James da Oga kwata-kwata wato Lion. Ciwonsa ya sa wani lokaci idan ya birkice sai ya zama kamar mahaukaci, kamar mai tsananin zuciya. Amma a zahirin gaskiya duk cikin triplet Michael ya fi su sauƙin kai, dan shi bai yi karatu ba, cikin sauƙi zaka masa wayo ka sa shi ya yi maka abu ko da baya so, kuma yana da saurin yarda da magana idan aka masa, shi sa ko ya yi fushi yake saurin sauka. Shi James ba sauƙin kai gare shi ba, kawai ba saja yake. Shi kuma Oga Lion ma ai ba a magana, ƙarshe ne shi a zafin kai da zafin zuciya.
A ɓangaren su James kuwa, umarni James ya ba wa sojojin akan su sake yin wani girkin, wannan duk su kwashe su zubar. Sannan kamar yadda Michael ya ce, duk wani abun da kifi ya taɓa su zubar da kwanukan duka har da tukanan. Sai murna suke James ya cece su, Michael bai yanke musu hannunsu ba, har wani yar sakin fuska suka yi yau. Sosai suka zuba wa James godiya da fatan alkhairi, sannan suka amsa umarnin da ya ba su, suka tashi suka koma bakin aikinsu don su sake yi wa familin Daddy abinci. Don duka yaran Daddy ba wanda ya iya cin abinci a waje, sai dai idan tafiya suka yi. Shi ma tafiya idan suka san za su fi kwana ɗaya a waje, to fa ɗaukan mai aiki suke. Duk wuya a gida suke cin abinci. Su wasu irin mutane ne da suke da ƙyamar bala'i, dukansu kar ku cire kowa, suna da ƙyama sosai, ba kuma iya abinci suke ƙyama ba, har da ɗan adam haka suke. Musamman Romeo ya fi kowa wannan ɗabi'ar, yana da ƙyama sosai, sannan baya son wani ya raɓe sa, amma fa yana da kyauta ga sadaka. Duk wasu gidan marayu da ke cikin birnin Washington, kullum ranar Sunday yana kai musu ziyara na kyaututtuka masu yawan gaske. Haka duk wani wajen bauta yana kai sadaka, bai ware ko ɗaya ba, har masallaci, na akwai wani babban masallacin ma wanda shi ya gina da kuɗinsa. Haka akwai wani babban church da ya gina da kuɗinsa. Time to time yana kai ziyara gidan tsofaffi da gajiyayyu, haɗe da makarantar gwamnati. Sannan a ɓangaren wasanni ma, irin su ƙwallon ƙafa da sauransu, yana ba su kyauta sosai. Amma fannin wasanni yana ba da kyautar ne saboda Michael, shi baya kallon ƙwallo da sauransu, Michael ne mai kallon ƙwallo. To da Michael ya ga team nasu ta ci, zai zo ya sanar da Romeo akan ya musu kyauta. Akwai islamiyoyi da dama da yake kai musu ziyara tare da kyaututtuka da dama. Baya ware wani addini guda ɗaya ya ce ba zai musu kyauta ba. A'a, idan ya tashi duka addinin yake haɗawa ya ba su kyauta. Duk wasu manya-manyan masallatai da churches da ke birnin Washington ya sai musu manya-manyan motoci na zuwa da awa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya ya kasance mai bala'in farin jini ta ko'ina. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya ya sa wa ransa babu wani ɗan adam da zai so shi domin Allah sai dan kuɗinsa ko kyansa ko muƙaminsa a wajen aiki. Hakan ya sa ma baya yarda da kowa. Wucewa James sai ya bar falon ya koma wajen Musharraf don su ci gaba da hiransu. TGA da John kwata-kwata ba su ji daɗi ba. Sun so Michael ya yanke wa sojojin nan hannu da mugunta irin na zuciyar kafirci nasu. Cike da jin haushi suka wuce, kowa ya koma bedroom ɗinsa. Misalin ƙarfe 8 na dare, Romeo na tsaye a balkonin bedroom ɗinsa, ya gone hannayensa a saman faffaɗar ƙirjinsa. Saboda sanyin da ake sosai yasa ya sanya puffer jacket nasa mai ɗan girma wanda ya zo masa har gwiwarsa, duk tsawon nan nasa. Ya sanya hulan jacket ɗin a kansa, ga wannan kyakkyawan guntun gashin gaban goshin nasa ba ƙaramin kyau yake ƙara wa fuskarsa ba, sai dai fuskar kamar kullum a ɗaure take tamau kamar hadari, sai tashin ƙamshi yake. Ya yi shiru yana tunani akan James. Kamar a mafarki hango James a ƙasa harabar gidan yana ƙoƙarin fita ta ƙofar sirrinsu da ke ta bayan wajen lambun Daddy. Zuba masa daradaran idonsa Romeo ya yi yana kallon yadda yake lallaɓawa alamar mara gaskiya. Ganin zai fice ne yasa Romeo ya yi saurin juyawa ya koma cikin ɗaki, ya shige dressing room nasa yana tunanin ina James zai je a daren nan da zai fita ta ƙofar sirri, sannan kuma ba tare da motarsa ba zai fita. Satar hanya zai yi kenan komi. Jim kaɗan Romeo ya fito sanye da takalmi boot baƙi mai shegen kyau a ƙafarsa, sannan ya sanya face mask a fuskarsa tare da hand gloves a hannunsa, ya sa baƙin gilas a idonsa. A taƙaice baka iya ganin komai nasa kuma ba za ka gane wane ne ba. Wayarsa ya ɗauka da sauri ya nufi waje don ya bi bayan James. Yana fitowa falonsa suka yi karo da Michael yana ƙoƙarin shigowa. Baya kaɗan Michael ya yi ya bashi hanya. Da sauri Romeo ya fice ba tare da ya kalli inda Michael ɗin yake ba. Binsa da ido Michael ya yi yana mamakin ina zai je yake wannan saurin. Sai da Romeo ya ƙurewa ganin Michael sannan ya wuce ya ƙarasa cikin bedroom ɗin. Yana shiga ya faɗa sama lallausan gadon Romeo yana wani sauke ajiyar zuciya. A hankali ya kai hannunsa ya kwance diamond watch nasu na triplet da ke hannunsa yana ƙoƙarin ɗaurawa saman bedside drawer. Kwatsam idonsa ya sauka a bayan watch ɗin. Ganin wajen yayi tamkar an yi ajiya a wajen. Matso da agogon yayi saitin fuskarsa ya zuba agogon ido na 'yan mintoci kafin ya kai hannunsa ya zaro abin da idonsa ke gane masa. Memory card ne guda biyu wadda James ya ajiye a cikin agogon. Sosai Michael ya sha ruwan mamaki tare da shiga ruɗin waye ya sa masa wannan memories ɗin a cikin agogonsa. Sai dai abin da bai sani ba, wannan ɗin agogon James ne ba nashi ba. Ɗayan hannunsa ya kai ya jawo laptop ɗin Romeo da ke saman bedside drawer ya kawo gabansa. Kunna wutar screen ɗin yayi tare da cire password. Kasancewa already ya san password ɗin. Nan fa idonsa ya yi masa arba da abin da ya ƙara jefa ƙwaƙwalwarsa a cikin ruɗani. Da sauri ya ƙara waro brown eyes ɗinsa don ganin abin da yake gani gaskiya ne. Tabbas idonsa gaskiya yake gane masa. Ƙofar gidan mom ɗinsu ne Romeo ya sanya wa kyamara don ya ga masu shiga da masu fita. Michael ya yi mamaki over. Kenan duk wannan ƙiyayya da tsana da Romeo ke nuna wa mahaifiyarsu yana ba ta kulawa da kariya. To yaushe ya fara yin hakan? Da sauri Michael ya fara Tariya kamaran baya don ya ga yaushe hakan ta fara faruwa, bai sani ba. Sai ya ga ashe ɗazun ba jima aka sa kyamaran, bata ɗauki abubuwa da yawa ba. Ya sha mamaki sosai. Fita wajen gaba ɗaya ya yi, ya ɗauko card reader a cikin bedside drawer, ya sanya memory card guda ɗaya daga cikin biyun da ya fitar, ɗayan kuma ya ajiye saman laptop ɗin. Sanya card reader ya yi a laptop ɗin, ya fara duba memory don ya ga menene a ciki, ko zai gane waye ya sa masa memory ɗin a cikin agogonsa. Bayanai ne na duk wani abubuwan harƙallan su James. Bayanai ne na daga inda suke sawo makamai har inda suke sayarwa. Duk wani shedanci da suke yana cikin wannan memory. Ga kuma hotunan manya-manyan jigajigan 'yan ta'adda na duniya. Wasu ma ba wanda ya taɓa ganin hotonsu. Sai sunansu na ta'addanci kawai aka sani. Sun yi ƙaurin suna wajen ta'addanci, amma James yana da hotunan su duka. Kasancewar shi Michael ba wani karatu ya tsaya yayi ba, sai bai gane komai da ke rubuce a wajen ba, kawai kallon rubutun yake. Sai dai ya shiga folder nan, ya fita ya shiga wannan. Amma ba wani abu da ya fahimta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.